Aha baba, barka dai. Ya ayyuka? Kana hutawa, baba?
Lokaci ne.
Ni fa rayuwarka mamaki take bani.
Lokaci ne.
Gaskiya ban taɓa ganin babban mutum me ka gan shi ya sha manyan kaya ya zauna ba abin da ya dame shi, girma kawai. Ko yaro ya gan shi zai ba shi girmansa.
In ka wuce lokacin yaro, ka san ka wuce.
To amma baba, me za ka iya cewa game da ruwan da aka yi jiya?
Ruwa ni dai ina yin hamdala da shi domin gari ya yi noma da kuma abubuwan da ake na rayuwa, komai zai iya samuwa.
Gaskiya ne. Ai aka ce ruwan jiya ya kurmushe ɗakuna da yawa a unguwarku. Gaskiya ne?
Domin mu dai ruwan da aka yi mana ba a wani abin da ya mana a ciki.
Bai muku komai ba?
Ba abin da ya mana, sai dai waɗanda suke fitan neman abinci shine ya da.
Gaskiya ne, an ce an yi ruwan kifaye a garinku ko?
Kwarai ma kuwa, domin a cikin gonarka za ka iya ɗiba kifi wanda ya kai kamar cinya.
Kamar cinya? Kai! Baba, na iya yadda?
Kwarai da gaske.
Wani malami namu yace baya son irin manya ko da ta su riga yin ƙazafi.
Sai ba kasafi ba ne, domin wani dam ne ya yanke a ɓangaren inda ruwan wanda suka ajiye inda ruwan yake ɓarkewa wajen.
To amma baba, ya haƙuri baba, baba kana ji? Ba sai ka tafi ba.
To.
Malaminmu lokacin da ya ce mini ƙazafi sai na shiga duhu, ban san me ya ƙazafi ba da farko.
Kasafi ana nufin ƙarya.
A ƙarya ce ko?
Ƙarya ce.
Daidai kenan. To amma baba, me za ka iya cewa game da abubuwan nan na bana, wato lockdown da aka shiga na corona?
Domin sai lafiya, domin abin da yake ciki sai godiya Allah, tunda Allah ya sa ya wutar da shi lafiya.
Gaskiya ne. To amma akwai wata kalma Hausa da na taɓa ji. Wai dangwami, me take nufi?
Dangwami?
Dangwami.
To, ita Hausa kowace da irin tashi.
Haka ne.
Domin ni ma ban san dangwami ba.
Baka san dangwami ba?
Eh.
To tunda baka sani ba baba, Maltina biri fa?
Maltina biri akwai shi. Dinya shi ne maltina biri.
A'a, wasu kuma suka ce mangwaro.
Ba mangwaro ba.
Yanzu dai wasu waye masu gaskiya kenan?
To, ni dai dinya na sani.
Dinya ce maltina biri?
Ni shi na san maltina.
Kuma ta yaya dinya baka kuma a sa mata maltina?
To ai maltina baki ne.
Oke, a cikin ta baki ne? Ka san wani dan Fulani, wasu Fulani guda uku suka je ziyara gidan wani mai kuɗi.
Yawa.
Ɗaya aka sa masa Mirinda, ɗaya aka sa masa Dew, ɗaya kuma aka sa masa Pepsi. Shi mai Dew ya ƙi sha saboda wai ya ce shi tasa ɗanya ce, shi kuma mai Mirinda tasa ta nuna, shi kuma mai Pepsi wai tasa ta ƙone, isha ta ƙona ma ciki.
To, ita ƙonawa ai kowane da irin tashi.
A haka ne, haka ne.
Domin ai abin da ya shiga ciki ya gama ƙonewa. Ya gama tafiya.
Gaskiya ne. A haka ne. To baba, a harkar karatu, wato ilimi a ƙasar nan, me za ka iya cewa game da shi?
Sai hamdala.
Handala.
Sai godiya.
Oh, godiya ita ce handala? Kai, gaskiya yau ba na samu karuwa. Wato Hausa fa tana bakin manya. To, a baba, wuce za kai?
Ai Hausa ku Ku ce Hausa.
Haka kuma za mu da ku? Mu muke Hausa?
Ku ne lamban Hausa.
To amma baba, ainihin ka menene?
Ni ainihin Fulani.
Fulani ne? To ai kuma ga baki ɗaya siffa ka bata nuna ɗan Fulani bane.
Saboda na rayuwa ta ya shigo cikin Hausawa.
Gaskiya ne, ka ji daɗi ko?
Yi.
Wai baba, wani irin abincin kake ci? Na ga baki ɗaya sai tirinya kake, ba abin da ya dame ka.
Domin ina cin abincin ainihin Inyamurai.
Gaskiya ne. To baba, me yasa manya irin ku sukan damu da cin goro? Me yake ƙara?
Domin goro icce ce ta ainihi, domin duk wani abubuwan da ka sani na al'ada na bil adama sai ya haɗa da goro.
Goro ko?
Ne tukuncin godiya.
Tukucin godiya. Haka ne, haka ne. To baba, kwanaki wata budurwata ta ce a lalle sai na siyo mata aya. Na ce to ke wai me ayan nan take ƙara muku ne da kika damu da ita? Baba, za ka iya faɗa min meye ma'anar, meye amfanin aya a jikin mutum?
Akwai abubuwa da yawa. Domin aya a ɓangaren mace ta zama vitamin.
Vitamin.
Yes.
Ah, gaskiya ne, dole sa damu da ita. Wato ba ta barin leɓen sai yana tsatsagiya ko menene?
Domin aya in ka ɗan wannan ɗinsa akwai ɗan wani zarki da wanda zaka ji vitamin wanda zaka ji a jikinta.
Ok, tana da garɗi.
Wanda zai ƙara mata ɗan zaƙi.
Kam Zaƙi ko?
Sinadarin zaƙi a jiki.
A jika ko? To, na gode. Baba! Na gode, Allah ya ƙara sada mu.